Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To Annabi alaihi salam ya ce da mu al-imanu bid'un wa sab'una shu'ba. Shi imani reshe ne 70 da ɗoriya. A alaha qawlu la ilaha illallah wa adnaha imadatul aza anid dari. Fificinta ita ce kalmar shahada. Mafi karanci shine kauda abin da zai cutatar da mutane kan hanya. Da abin da zai kawo cikas a hanya to munkari ne, ba a sansa. Kau da shi yana da cikin rassan imani. To in ko za a ka a zuba da gangan, to kaga an samu kuma kishiyar haka. Saboda haka annaba sun baya yadda sahabban sallallahu alaihi a tafi harkar jihadi su je kan hanyoyi su tsare, ba a yi. Saboda hanya ta kowa da kowa ce, kuma rahama ce. Wanda yake so ya gane hanya rahama ce, je kanta suratul Nahl, zai ga yadda Ubangiji ya gaya mana hanya yana cikin ni'imarsa. To ba a mata cikas. Duk wanda ya taho in yi karo da wani abu, to fa wanda ya zuba wannan abun yana da hannu a ciki, in ya cuta da hannunsa a ciki. Domin musulmi ba zai zo ya zama sanadin cutuwa ga al'umma musulmi ba, ba zai so ya abin da annabi sun ba zai ji daɗi ba, ba zai so ya abin da zai saba wa Allah subhanahu wata'ala ba. To ba a yi. Ko tarurruka da muke yi, muke rufe hanyoyi, ba daidai muke ba. Da wanda za a yi taro a bar hanyar da jama'a za su wuce, wani zai zama bako ne, iya wannan hanyar ya sani. Wani kuma yaro ne zai raka wani, iya hanyar da ya sani kenan. Da wanda yaro zai raka ka sai ka yi haƙuri, ko mun sha talatalan hanya da ya sani dole ta nan zai kai ka. In ka suka ci abu daman nan ne, ai da ta nan aka fito shi ba zai iya ba. To in ya tafi zai kai ka ta nan gurin, sai ku shiga tashin hankali. To ka tsara hanya an samu matsala. Wani bako ne, wani kuma larura ce za ta taso, ana son a ce cirai amma an samu matsala a gurin. To don haka musulunci addini ne wayayye. An ce ka zo ka tsare hanya da wani abu da za a kasa wucewa. Laraba suna cewa zahiratun gairu hadariya, ba wayewa a cikin wannan. Sannan ɗebo shara a zuba a kan hanya, wannan matasa ne suke yi, amma ba laifinsu ba ne, manya ne suka ƙyale su, amma ba zai haifar musu da ɗa mai ido ba. In matasa suna ɗiba suna zubawa, wa'yansu ana zuba ne don musguna masu mulki, cewa an yi haka za a ɓata musu, ko kuma wannan zai sa dole su zo su kwashe. Ba irin wannan hanya ya kamata ba. In aka yi mutane suka cutu, wanda ya zuba shi ba ya shiga ciki, ƙarshe ma ya zama da su ba su samu laifin da shi ya samu ba. To da haka a daina ɗiban shara ana zuba a kan hanya a ce wai an tsara hanya shi kenan, wai an yi wani aiki na gayya an zo an tattara ta. A'a, in akwai yana za a yi ku kwashe ta, ya kamata ku kwashe. In an kwashe sharar da komai, to unguwanni ya kamata a siyo ruwa da a ta zubawa a wanke wannan, domin dattin kwatami in ya bushe to wannan sunansa kuka ce shi, duk a cikin mutane zai duk su za su naɗe shi yan unguwar. Don ya zama ƙura ana cewa za a yi ta shaƙa, da za a tantance sai a ga ƙura a cikin hanci, a cikin buhu, a cikin kwanuka, a cikin farantai, a cikin lodaya, moɗa, duk sai ta shiga, ta samun cutuwa. San zuciya ba. Musamman matasa ya kamata a sa su akan saiti, manya unguwar su hana su irin wannan. Idan akwai hukumar da ya kamata ta kwashe, ya kamata masu hankali su same ta. Ya kamata za mu zo mu kaza, to a lokaci kaza ku shirya, za mu yi so ku zo muna gama kuna kwashewa. To wannan shi ake da lumana, amma wancan zai cuci wanda yake yi. Allah ji kan Malam Yusuf Mandawari. Mun taɓa zuwa wata tuwa ta jawabai da muka je wata ƙaramar hukuma, yake cewa da limaman garin, ku ja hankalin matasa. Wani mutumin idan tsimangiyarsa ta faɗi a kan abin haka ɗauka ka miƙa masa, in Allah ya dinga maka shatar ta arziki har a kabari, har filin kyama sai ya bi ka da ita. Da gorinsa zai faɗi ka ɗauko ka miƙa masa, haka Allah zai maka. Amma in ka harare shi Ya fahimci hararsa kai, ko kuma Allah ya san hararsa kai, in ya dinga kaɗe ka har a filin kiyama sai ya kaɗe ka. To yara ba sa lura da wannan. In ka kuskura kai wani ibiyo ta gurin bai ji daɗi ba, wallahi har cikin kabari musifa sai ta bi mutum. A filin alkiyama ba sai ta bi shi, ba mai karɓarsa, ba mai karɓarsa. Ya kamata mu kula da irin wa'annan al'umma. Annabi ne mu alisa, akwai daraja a cikin al'ummar, akwai masu baiwa iri-iri, wanda idan matasa ba su ankara ba to za su gamu da musifin da ba san iyakacinsu ba. To ko manya ne ya kamata su faɗakar da su, su da hankalinsu, su nuna musu wannan haka ake yi. Wannan ta jawo dai magana ce ta rana ƙofar gida da safe, sai ga wani ya shigo haka magar magar magar, sai ce abin sarka saboda Allah, amma banda na mai shan taba. Sai wani yaro ya tsaga sai ce ga ₦10 ma na shan taba. Na ce kai, wannan addu'a za a yi fita daga unguwar nan lafiya. In ka sake wallahi ya gaya maka kalma har kiyama sai ta bi ka, ba za ka kuɓuta ba. Uwa da uba ba su karɓe ka ba. In ka ga irin wannan sun shigo, roƙi Allah su fita lafiya, kar wani ya taɓa su. So sannan yaran da su gani na faɗa musu suka haƙura. A kotan unguwa da muka shiga da su maladi, muna zuwa sai ga wani shi ma yara sun biyo shi ɗuwu ya gigice. Ina ganin tsaye da su, na ce zo ka fita, Allah baka haƙuri. Da ce ku koma, wannan wata musifa ce ta shigo muku. Yaran yanzu yan zamani ne, ba su san yadda Allah yake da bayansa ba. Wani kane masa take nan Allah zai mai maka da martani take. Akwai wanda aka taɓa yin haka da shi, Allah ji kamar Ibrahim Warkabo, ya ce wannan da daraja yake. Ya tashi a masallaci sai ce zina haramun, sata haramun, shan giya haramun. Sannan wani babba izo yana faɗa aka ce a fidda shi. Shi wanda zai fidda shi ɗin, saboda ya ga arha sai tankaɗe ƙeyarsa talle ya fita. Ai wannan babban da bai fitar ga masallaci lafiya ba kenan. Muna zaune a masallaci sai da aka harba bindiga ta fi 30 kafin a fidda shi. Malam Kabo ya ce wannan mutum da karama yake. Taɓa shi amma a gurin wanda saboda shi aka yi sai da Allah ya maganinsa a lokacin. To saboda ka mutanen ba su san darajar mutane ba, akwai tsoro a cikin al'umma mutum ya sake ina irin wayannan. Duk da dai mutum kamar kwamfuta yake, ita kwamfuta irin program ɗin da ka saka mata shi take karɓa, duk abin da ba ciki ba ta karɓa ba. To yaran yanzu ba a samu program na sanin yadda Allah yake da bayinsa ba, amma iyayen da kakanni sun san haka. Su ba za su yi abin da 'ya'yan za su yi ba yanzu, saboda sun san gamo da kasawa ake samu. Saboda haka mai hattara da irin waɗannan abubuwan da muke ciki a yanzu. Wannan shine abin da zan ce. Allah taimake mu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalam.
Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara malam lafiya, Allah ya kai mu rana ita yau. Akwai wani bawan Allah da ya rubuto takarda yake roƙon addu'a, mahaifiyarsa ba ta da lafiya, shi kuma yadda za a iya siya mata kuda Panadol ma babu. To yake roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ba ta lafiya.